بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 16 ga watan Muharram, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuli, shekara 2025 bayan miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da zama na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin bauta na gaskiya sama da ƙasa ko ina, wanda yake riƙe da kowa da komai, wanda sammai da ƙasa suke riƙe, suke tsare da umarnin shi da ikon shi da iyawan shi, wanda yake gudanar da bayi a irin yadda yake so, suke gudana da ikon shi da iyawan shi da ƙarfin shi, wanda shine yake samar ma da bayi ni'imomin da ba a iya lissafce su, shi ke ciyar da kowa, shi ke shayar da kowa, shi ke tufatar da kowa, shi ke ba da lafiya, shi ke ba da mulki, shi ke karɓewa. Ya Allah, muna roƙonka dukkan alheri kada ka raba mu da shi. Ya Allah, ka sada mu da shi. Ya Allah, duk abin da yake alheri ka sauwaƙe mana samun shi. Ya Allah, ka sauwaƙe mana yadda za mu yi mu same shi. Duk kuma abin da yake sharri, ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga gare shi, ko da muna son aikatawa ko muna son faɗar shi. Ya Allah, ka kare mu, ka kuma kare mu daga dukkan sharrin da yake cutuwa ne zai cutar da mu daga ma'abota sharrin na dukkan halittunka. Ya Allah, muna roƙonka duk alherin da annabin ka ya roƙa, ya Allah, ka ba mu. Ya Allah, muna neman ka tsare mu daga dukkan sharrin da annabin ka ya nemi tsari. Ya Allah, muna roƙonka azurta mu da samun ceton Alƙur'ani mai girma. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da samun ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceto daga matsayi zuwa matsayi, ya Allah, muke roƙo, daga matsayi a cikin aljanna zuwa matsayin da babu irin shi. Ya Allah, ka ba mu samun wannan arziki. Ya Allah, kai mana arzikin samun inuwan al'arshi a gobe kiyama. Ya Allah, kai mana arzikin samun shan ruwan Alkausar a gobe kiyama. Ya Allah, kai mana arzikin wato ƙetare siraɗi a cikin tafiya mai sauri, a cikin tafiya wacce take kamar tafiya haske. Ya Allah, kai mana wannan arziki. Falala ce kai ke yi ma wanda ka so. Ya Allah, kai mana wannan falala domin tsarkin sunayenka. Ya Allah, muna roƙonka a duniya nan da muke zaune, Allah, ka sa abin da ya rage na kwanakin da za mu yi a duniya shi ya fi alheri akan kwanakin da suka gabata. Allah, ka azurta mu, ya rabbal alamin, da zuriya ta gari masu mana addu'a bayan ba mu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni na gari. Waɗanda duk ba shugabanni na gari ba ne ba, ya Allah, ka tara su duka kore su. Ya Allah, ka ƙwace mulkin. Ya Allah, ka raba su da mulkin. Waɗannan da ba su da tausayi, waɗannan da ba sa son su rungumi ƙasa baki ɗaya, waɗannan da suke da ɗabi'a ta ɓangaranci, ko suwaye su, daga nan suke ko daga ina suke, ya Allah, ka hana musu mulkin. Ya Allah, in ka ba su ma ka ƙwace, domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka alkhairi, ya Allah, ka ba mu shi. Muna neman ka tsare mu daga sharri, ya Allah, ka tsare mu daga gare shi. Ɗan musulmi, ci gaba ne da karatu a cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. Mun tsaya kan aya ta 33, yanzu kuma za mu tashi kan aya ta 34. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
To ga abin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya yi daidai ma da wannan addu'a duk da muka yi. Ya ce wa atakum, Allah ya baku, min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙe shi ya baku, da wanda ma ba ku roƙe shi ba ya baku. Ba za ka gane ba sai an riƙe ni'imar nan. Yanzu a ce ka kasa yin fitsari, ya ka gani? Ko bayan gida ya ƙi fita, ko abinci ya maƙale a maƙogwaro, kai ba ma abinci ba, miyau ka kasa haɗewa, ya kake ganin yadda jarabawan take? Ko iska ta ɗauke ta lumfashinka, yaya duk kake gani? Ko kana cikin tafiya ƙafa an riƙe ta, ka kasa gaba ka kasa baya, ta gulɗe, yaya kake gani? Saboda haka kai godiya. In kai godiya sai Allah ya ƙara maka. Allah ya maka ni'ima, ni'iman aka so ma lissafin su ba za a iya kirgawa ba, ba za a iya kirgawa ban aka ce za a yi ta lissafin su. Yaya kuke gani idan Allah ya ɗauke ruwa, duk ruwan da ke duniya ya hana, ya riƙe ruwan wanda ke sakowa daga sama ya hana shi zuwa, wanda ke ƙasan ya ƙona shi, wanda ke ɓulɓulowa ya sa ya tsotse, yaya kuke ganin za a yi? Yaya kuke ganin idan Allah ya kame iska, duk ko ina iska ta daina tafiya, ana iya yi rayuwa? To Allah ya yi muku ni'ima wacce take ba ƙanƙanuwa ba. Ya kake gani yanzu ga kan hoto Allah ya hana maka yin magana, kana ji kana gani kana son ka yi magana, sai dai kawai sai dai ka yi lissafi ka ce in ma ka yi nasara an baka da wata ni'iman, ni'ima shine a baka a ce ka ce a kawo takarda ka yi rubutu, sai dai ka koma kai yanzu communication da kai sai dai ka rubuta. Allah ne ke da ikon yi. Wani ma sai Allah ya hana mai ko ina ya motsa a jikin shi, ko ido ma ya zama ko ya gagara motsawa, duk iko ne na Allah. A ina jin akwai wani yaro da aka ji Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake bar labarin shi, ɗan ƙasar Saudiya ne, shekara da shekaru yana cikin koma. Kun ji labarin aiko? Bai mutu ba, yana nan, shi ba a mace ba, shi ba a raye ba. An yi lissafi dai, in dai ba na mance ba, an yi lissafin a lokacin da na ji shekara 17 yana cikin wannan halin, ana ta wannan hidiman. Shi ba raye ba, shi ba a mace ba, yana nan a cikin koma. Allah ya riƙe ni'imar. Ya kuke gani? To shi yasa kawai ku yi godiya ga Allah. To godiyar kuma shine ta hanyar yi ma Allah ɗa'a, ka kaskantar da kanka, ka yi ma Allah ɗa'a, ka yi mishi ibada, ka kaskantar da kanka, sai ya ƙara maka. In gane ai ko? To wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan ku ce za ku dinga lissafin ni'imomin Allah ba za ku iya ƙirga su ba, ba za su kirgu ba, sai dai abin takaici. Inna lil insana la zalumun kaffar, lalle mutum mai zalunci ne kuma mai yawan kafirci. To bai san Allah yana iya mai da shi kare ba, ko alade, ko biri, dan akwai wanda aka mai da su hakan. Akwai wanda aka mai da su aka ce qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, aka ce ku zama birai, biran mata baƙu. Gashi sun riga sun zama birai, amma ba hali irin na biri ba, dan ba za su iya cin abin da biri ke ci ba, sai dai abin da mutum ke ci. A ƙarshe shikenan sai yunwa kawai ta gama da su. In gane ko? A ƙarshe shikenan yunwa ta murɗe su ta kashe su, dan abin da biri ke ci ya rayu da irin yadda biri ke yi ba za su iya yi ba. Shi biri in abu ya faɗa ƙasa zai ɗauka ya ci, bai kakkaɓewa. Kuna ganin dabbobi su in yanzu ka jefa mage ma a ƙasa ko da ƙasa a kai, a haka za su ci, ba su kakkaɓewa. To kai kuma ba haka Allah ya ka ba, domin su akwai abin da yake tace musu. Su ba ruwansu da cewa abu abu ɗaya kwana. Mu kaga an hana mana abinci ka bar shi a buɗe ya kwana, dan mai da daddare annoba na sauka, su ba ruwansu, zai kwana su zo su ci, babu cutar da za su same su. Kai ba babu wannan dama. To shi yasa ni'imomin da Allah ya maka, ya kai mutum, baka iya ƙirga su. Kuma da kai da dabbobi duk sunan ku halitta, duka sunan ku bayan Allah. Amma su Allah bai yi su na cewa akwai yan aljanna cikin su ba, ko wa'anda za a sa su a wuta, su ba ruwan su da wannan. Iyaka anan aka yi su, a gobe kiyama za a ce kai ku zama turbaya.
Shi yasa wasu daga cikin mutane su ce ma wallahi da ma mu irin su aka yi mu, dan abin da suka sani na azabar kabari da azabar wutar jahannama. Za su ce ina ma ni wallahi itace ne ni, iyaka a zo a sassaƙo na zo a girki, shikenan, iyaka kenan, ba wani abin da zan ji, dan Allah ya hore ni ga mutane, Allah ya hore ni ga mutane, babu wata wahala da zan ji, itace ne ni, ban da filin a sassaƙa a ji a yi abin da za a yi. In tashin kiyama ta yi, aikin mu ya ƙare, shikenan, babu mu, ina ma irin haka Allah ya yi mu. To wanda ko duk ta duniyar nan cikin mutane, to a kiyama ko bai tafiya, yana nan na har abada, ko dai cikin aljanna ko cikin wuta, bai tafiya, na har abada ne inda ka shigo cikin wannan duniya. To kaga inda tashin hankalin yake nan. Ashe ba karamar sa'a muka yi da Allah ya yi mutane. Da ya so sai ya yi ka dabba, dabban ma barewa, wanda ko bacci ba sa yi a daji, kullum cikin fargaba suke. Ruwa wannan ba sa iya sha, sai dai su sha na bakin wannan. Kai, na bakin ma sau da yawa suna shan na bakin za a cinye su. A ruwa a bi su, sun je shan ruwa a biyo su, a bi su ta cikin ruwan, a biyo su ta baya. Sun je sun zauna suna kiwo, a biyo su. Suna hutawa, a biyo su. Suna cikin naƙuda, haihuwa suke, ga naƙuda ga wahalarta, a biyo su, ana yagar su, da ransu ma ake cin su. Kamar in kura ta tarar da su, da ransu take cin su. Wannan karnukan na daji in ta tarar da su, da ransu take cin su. Suna ji ake fasa cikin su, ake yaga, ake gatsa har su mutu. Ba su da wani kariya, babu abin da za su yi amfani su kare kansu, ba su da wannan kariya. Sai Allah ya taimaka maka, ya taimaka maka, ya yi ka mutum. Wannan suke godiya ga Allah. Innal insana, sai dai shi mutum, la zalumun kafar, me yawan zalunci ne, kuma zaluncin akan shi yake karewa, me yawan kafirci ne, kuma Allah ya wadatu, ko ka musulunta ko ka musulunta, ba zai daɗa Allah da komai ba. In dukkan ku za ku zama kamar imanin Abubakar da Umar, duk duniya yanzu gaba ɗaya a zama irin wannan imanin, wallahi ba zai daɗa Allah da komai ba. In duk za ku kafirta duka duniya ku zama kamar kafirci irin na Abu Jahal, ba zai rage Allah Maɗaukakin sarki da komai ba. Ko kanku kuka yi wa. Man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya kyakkyawa dan kanshi. Wa man asa'a, wanda duk ya mummuna, fa alaiha, abun na nan a kanshi, ya jawo wa kanshi wato masifa. Ay wa atakum min jami'i ma talabtumuhu, Allah ya ba ku gaba ɗayan abin da kuka nema, wa mimma lam tatlubuhu, da abin da ba ku nema ba. Wa in ta'uddu ni'amallah, idan kun ƙirga ni'imomin Allah, la taqdiru, ba ku da iko, ala hasriha, akan iyakance su, ba iya iyakance ni'imomin Allah, likasratiha, sabida yawan su, wa ta'addudiha, sabida kuma inda suke daban-daban. Fama zakara lakum, abin da Allah ya ambata muku, amsilatun minha, misalai ne daga ciki kawai. Innal insana, lalle shi mutum, la zalumun li nafsi, mai yawan kwarar kan shi ne, kafirul jahud, ko mai yawan jayayya ne, li ni'amillahi azza wa jalla, ni'imomin da Allah wanda ya buwa ya girma mai mishi, sai yake ja in ja, yana ganin kwarewar shi ce, yana ganin wata dama ce da ya samu, ko yana ganin wani fifiko ne yake da shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
To ga abin da Allah madaukakin sarki ke so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ambata shine wa idh qala Ibrahim, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ij'al hadha balada aminan, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ta inda ba za a dinga kama mutane cikin garin ba, ba za a dinga mai da su bayi ba, ba za a dinga kashe su ba, ba za a zo a kewaye su a zamanto an yi musu ƙofar rago ba. A'a, garin zai aminta daga dukkan mummuna wanda ke faruwa a cikin duniya. Wajnubni, ni kuma ka nisanta ni, wa baniya, da 'ya'yana, an na'budal asnam, daga mai bautar gumaka. Wannan garin da ake nufi, garin Makka ake nufi. Mun gane ko? Garin Makka ake nufi. Ita Sara radiyallahu anha, wannan alaiha salam, matan Annabi Ibrahim alaihi salam, Wato ta kasance kyan da kaji an ce Annabi Yusuf ya sama tushe ne daga wannan kyan. Mace ce mai matsanancin kyau. Shi yasa da suka tafi garin Misira, sai sarkin Misiran ya ganta. Saboda haka aka nisanta Ibrahim alaihi salam daga gare ta. Sarki ya kaɗaita daga shi sai ita. Sai ya yi mugun yunƙuri na alfasha, ita kuma ta yi addu'a. Shikenan kawai ko ina gaba ɗaya aka ɗaure shi, ya rasa gaba ya rasa baya, yayi sai ya gane cewa ita ce sanadi. Sai ya roƙe ta, ce, "Don Allah ki yafe min akan wannan abin da na yi." Sai ta yi addu'a aka sake shi. To da ya ga an sake shi yana kuzari, sai ya sake neman faɗa mata. Ta sake addu'a aka ƙara ɗaure shi. Da ya ta ya sake roƙonta aka sake shi, sai ya ƙara attempting na uku. To daga nan shine ya haƙura. Da ya haƙura shine sai yake tambayar ta, "Me wancan alaƙar ki da shi?" Ta ce, "Ɗan uwana ne." Dan dama shi Annabi Ibrahim an tambaye shi ya ce, "Mecece alaƙar ka da ita?" Sai ya ce, "'Yar uwata ce." Domin in ya gane matar shi ce to zai ƙwace ta. To amma tunda uwarka ce, ai an ce ko da Musa tana tsoron wa da ƙani. Haka iyayenmu suke ce mana, suka ce ko da Musa tana tsoron wa da ƙani, ba ta tsoron ɗa da uba. Domin shi uba in ya ga damusa ta danne ɗa, bai kai kan shi ya ce bari ya yi yunƙurin sai ya gama da ita. Yakan ce tunda akwai wasu 'ya'yan, ya yi haƙuri sai ya sadaukar. Amma ɗan uwa, 'yan uwantaka na gaskiya, bai bari. In duk kowa zai gudu, shi sai ya yi kanta. Wannan sai dai da yake yanzu ina batun irin wato zamani na da, ko zamanin da iyayenmu suka yi karo da wannan zamanin suke ba mu labari. Mun fahimta ai ko? Irin zamanin da, ka ga da zamanin ne ake da shi a da, a yanzu haka ai da ba mu cikin masallacin nan, ai duk mun shige gida. Kun san dalili? Kuraye. Shekara 60 baya a irin anguwannin nan yanzu da ke suka zauna a nan wurin a haka a nan ba, saboda kuraye. Amma ka ga yanzu irin yadda duniya ta zama ta canza. Mun fahimta ai ko? Ko a anguwanmu inda muke akwai wani lokaci wani dattijo ya zo, yanzu ina kyauta zaton an wuce shekara 40. To akwai wani dutse a layin mu irin a yanayin da yake shi kenan, sai ce, "Yaro, shiga gidan Alhaji Faruku ka yi min ka kira min shi." Sai ya ce, "Ka ga wannan kusa da dutsen nan, a nan kura ta danne ya uwata ta cinye," yake faɗi. To shi yasa da an yi irin wannan abin. Kuma kaga irin zamanin da kenan da aka yi. A nan suke cewa lokaci akwai wata gona da ta da can muke ce mata gonan Alkashabba, a nan zango ne. Iyayenmu suke cewa da in yamma ta yi gab da magariba za ka kura tana ta kakkaɗa kunne, irin faka-faka da hannun tana kakkaɗa kunne, tana shirin shigowa cikin gari. To kaga yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duniyar ta zama wani iri, ba irin yadda take a can da ba. Da an ba kun sani ba, kayan sawa ai za ka ga har da dillalai suna ratayewa ko kana da kaya, idan gari ya yi dugu-dugu shikenan sai ka ɗebi kayan a rataye, wani shi ma sai ya zo ya saya ya ci gaba da sawa. Kai akwai kayan ma da ake haya, za ka tafi wato wata hidima taka, za ka je ka biya haya a baka wannan kayan ka sa ka je ka gama hidimarka, idan ka dawo ka tuɓe ka kawo ka bayar. Wannan duk irin rayuwar da aka yi kenan a da. Da da wa ke iya mallakar riga uku? A ce na da riga uku duk na sawa. Da mafi yawancin mutane bakin rafi suke zuwa, rigar ɗaya ce yake sawa, idan ta yi datti ne ya rasa yadda zai yi, sai ya tafi bakin rafi. In ya tafi bakin rafi, in ya wanke sai ya shanya, ya jira sai ta bushe, sannan ya fito daga ruwan ya sa ya ci gaba. Duk irin wannan rayuwar ba san ta ba da ko yaran yanzu duk ba su san ta ba, irin wannan rayuwar da aka yi, musamman mu da muke nan tunda akwai rafi kusa, duk mun ga irin haka. Irin mun je bakin rafi muna ganin mutane sai su zo su tuɓe rigan jikinsu, su wanke, su shanya, su jira ta bushe. In sun bushe su sa su tafi da su ci gaba abinsu. Haka da ake yi. Kun fahimta ai ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ya faru sai aka ba shi kyautan wato Hajar. Aka ba matar shi cewa saboda darajar ta da ya ga take da shi, sai ce, "To ga Hajar na baki."
Aka ba ta Hajar, ita kuma da ta zo sai ta ba mijinta. Da ta ba mijinta, ya yi saɗaka da ita, sai Allah ya kawo haihuwa. To wannan abin sai ya mata ciwo, ta nemi cewa a taimaka mata kada a zauna gida, ba za ta zauna tare da wannan matan ba, a nemi mata wuri. Amma ita ba za ta zauna tare da ita ba, a nema mata wuri. To kaga wannan, ka gane cewa idan kana da mata, tana da haƙƙi na cewa za ka ƙara wata matan, da ce a'a, sai dai ka nemi wani wuri na daban, haƙƙinta ne. Mun gane ko? Haƙƙinta ne, sai ka nema mata wani wurin na daban, ba ka ce an ra'ayi ne ba, dole gida ɗaya zan zauna da irin wannan ƙarfa ƙarfen. A'a, tana da wannan haƙƙinta ne. To Allah kuma akwai abin da yake nufi. Shikenan, sai Allah ya mai umarni cewa a kawo ta nan garin Makka, ita da ɗanta, su biyu a basu a wurin. Ka je ka aje su a wurin, kai tafiyar ka. Haka Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, je ka aje su a can, kai tafiyar ka, ka bar su, ka dawo ka ci gaba da zama da ita Sarah, su ka bar su can. To shine ya tafi. Ina jin mun taɓa karanta wannan don kissan mun yi ta a baya, na ɗauko littafi ma musamman mun karanta a cikin Sahih Bukhari. Shine da ya aje su, ya ce mata, shirya mu tafi. Aka shirya, tafiya ce mai tsawo aka yi daga nan Sham har zuwa wato nan wajen. Ya aje su a wurin, ta biyo shi, bai kowa wayanta, tafiya yake, tana ta bin shi, tana riƙe shi, tafiya yake, bai wayanta. A ƙarshe sai ta ce mishi, Allah ne ya ce ka bar mu a wannan wurin, ba mutum ba kowa a wannan wurin? Ya ce umarni ne na Allah, haka Allah ya mun umarni. Sai ta ce, to tafi, Allah ba zai tozartar da mu ba. To wannan ne dalilin zama a wurin. To da ya tafi ya yi nisa ta inda ba su ganin shi, shine sai ya juyo ya waigo, shine sai ke wa'annan addu'o'in. In gane ko? Ya ce, rabbi ja'al hadha balada aminan, ya Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Sannan kuma wa junubni, ka nisanta ni, wa baniya, da duk ƴaƴana, an na'budal asnam, daga mu bauta wa gumaka. Shine abinda manzon Allah yake cewa, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina neman ka tsare ni da in yi shirka ina sani, kuma ina roƙonka ka yafe min na abin da ban sani ba, wato wanda na aikata na laifi. Kaga muhimmanci kenan. Muna fahimta ai ko? To abin da ya ce yake kenan, ai wadhkur ayyuhar rasul, ka ambata ya kai wannan manzo, hina qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ba'da an askana ibnahu Isma'ila wa ummuhu Hajar, bayan ya zaunar da ɗansa Ismail da mahaifiyar shi Hajar, biwadi Makka, a cikin rafin Makka, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha albalad alladhi askantu fihi ahli, ka sanya wannan gari da na zaunar da iyalina, wa huwa Makka, shine garin Makka, ka sanya shi zama baladan za amnin, gari mai aminci, la yusfaku fihi damun, wanda ba a zubar da jini cikin shi, wala yuzlamu fihi ahad, ko ba a zaluntan kowa. Wa bi'idni, ka nisanta ni, wa ab'id auladi, ka nisanta 'ya'yana, an ibadatul asnam, daga bautar gumaka. Wannan ne dalilin da Annabi Ibrahim ya yi wa'annan addu'o'in ko? Ga ci gaba da addu'o'in nan.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ga abin da Annabi Ibrahim yake cewa alayhi salam, kamar yadda Allah yake labarta mana, ya ce, rabbi, ya Ubangiji, innahunna, lalle su gumaka da aka sassaƙa, wanda mutum ya sassaƙa, adlalna kathiran minan nasi, sun batar da mafi yawa daga cikin mutane. Na wannan fitinar kace da kake yi, kake batar da wanda ka so, wato saboda sharrin shedanu. Sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi ɗaurin talala, sai ka ga bukatun suna biya. Shi yasa da yawa za ka gani daga cikin 'yan siyasa hanyar da ake bi kenan na bautar gumaka. Ba fa lallai sai abin da aka sassaƙa ba, na abubuwan da za ga ana yi, ake yi iri-iri, za a kafe, za a sayi kuraye, har kuraye ake saya a haƙa su a binne su da rai saboda tsafi.
Da mutane da za a kama su a binne su da rai saboda tsafi, da sauran abubuwa da ake yi iri-iri na tsafi don saboda duniya ta samu. Da masu sa Alkur'ani a cikin shadda, kun gane ai ko? Da masu taka Alkur'ani su yi zina, ko su sa mata su taka Alkur'ani su yi zina da su don dai buƙata ta biya. Da kuma wanda ake cewa za a yi sauka ta musamman, amma saukar sai in ana cikin janaba, janaban ma na saduwa da matar da take ba mata auren mutum ba, ma'ana janaba ta zina, sannan a yi saukar. Kaga wannan sun batar da mafiya yawa daga cikin mutane, shi ɗancin kenan. Faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni cikin ‘'ya'yana, ya bi hanyar da nake a kai ta addini, fa innahu minni, wannan daga gare ni yake, shi yasa ya zaɓi abin da nake a kai. Kun gane ai ko? Duk wanda ya bi ni, wannan daga gare ni ne. Kenan yanzu Banu Isra'ila nan, Yahudawa wanda suka watsa a duniya, suke tattaruwa a ƙasan Isra'ila a yau, ba su tare da Annabi Ibrahim. Dalili, saboda ba su ba Allah ba, saboda haka ba su tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa su kuma abin da Allah maɗaukakin sarki zai musu ba kwaf ɗaya za a musu ba lokaci guda, a'a, abu za a yi ta musu wai dan su canza. Duk abin da ake musu wa'azi ne na su canza. Karkashe su da aka yi ta yi da wulaƙanta su da aka yi ta yi a can baya, duk dan su canza ne, su tuba su koma ma Allah. Duk shine dalilin, duk dan a yanke musu hanzari, a kuma sanda za su faɗa hannun Allah an gama kenan. Wannan da har yanzu da dama a gare su na su tuba, kamar yadda ana samun wayanda suke musulunta. Saboda haka su ne tushen sharri a duniya, su Yahudawa. Duk wani sharri da ka sani na duniya su ne tushen shi. Allah ya mana maganin su. Wa man asani, wanda ya saba mun, ya bin addinin nan da ka aiko ni da shi, fa innaka ghafurur rahim. To a nan ne ba abin da na iya, sai dai zan ce kai mai gafara ne mai jin kai, ka abin da ni zan ce kenan. Yace ya Rab, ya Ubangiji, innal asnama, lalle gumaka, adallna kathiran minan nas, sun batar da mafi yawan mutane, haythu dhannu annaha tashfa'u lahum, ta inda suke zaton cewa gumaka za su cece su. Fa futinu biha, sai suka fada cikin fitina. Wa abaduha min dunillahi, sai suka manta da Allah suke musu bauta. Wa man tabi'ani minan nas fi tauhidillah, wanda ko ya bi ni cikin mutane wurin kadaita Allah, wa ta'ati, da yi ma Allah da'a, kaga addini kenan, fa innahu min shi'ati, yana daga cikin jama'a ta, wa atba'i, da kuma biyana. Wa man asani, wanda bai saba mun, falam yatba'ani, bai bi ni ba, fi tauhidi, wurin kadaita Allah, wa ta'ati, da yi ma Allah biyayya, fa innaka ya Rabb, lalle kai ɗin nan ya Allah, ghafurun, mai gafara ne, mai lulluɓa asiri ne, li dhunubi man shi'ita, ga zunubin wanda ka so, an taghfir lahum, da ka yafi musu, rahimun, mai jin kai ne, bihim, gare su. Abinda Annabi Ibrahim yake cewa kenan, ya ce rabbana.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم.
Sai ka koma faj'al ɗin nan.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, abin bautanmu na gaskiya, abin bautan dukkan waɗanda suke sama da duk waɗanda suke ƙasa da duk inda halittu suke, abin bautan kenan na gaskiya. Ya ce inni askantu min zurriyati, ni na zaunar da wani ɓangare na zuriyata. Min ɗinnan tabi'idiyya ce, yana nufin wani ɓangare na zuriyata na zaunar da su, biwadin, a wani rafi, ghairi bi zar'in, wanda ba ma'abocin yabanya ba, ma'ana ba ma'abocin shuka ba, wuri ne da bai karɓar shuka, wuri ne wanda yake fanko, wuri ne wanda yake mataccen wuri. Inda baitikal muharrami, amma a wurin kuma ɗakin ka wanda yake mai alfarma. Rabbana, ya Ubangiji na, ya Ubangijinmu, liyuqimu salata, dan su tsayar da sallah kusa da wannan ɗaki naka, su tsayar da sallah don yin ibada a gare ka ta gaskiya. Ga abin da Annabi Ibrahim yake cewa, addu'ar da ya wacce ta kama musulmi da wanda ba musulmi ba, ta kama kowa.
Yace faj'al af'idatan minan nasi tawi ilaihim, ka sa duk zuciyar mutane baki ɗaya tana sulmayowa, tana gangarowa zuwa ga waɗannan mutanen da suke wannan garin. Abin da kuke faruwa kenan, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa Gabas ta Tsakiya. Duk komai kawai da ka gani yana nan Gabas ta Tsakiya. Shi yasa aka samu, ina jin a 1903 ya faru, wani shugaba a Ingila sai ya tattara dukkan Turawa, ya kira su, ya ce muna taima juna cin diddigi, amma kuna so mu ci gaba da haka har mu faɗi, ko kuna so mu ɗaga? Sai suka ce muna so mu ɗaga. Sai ya ce to ga sirrin ɗaukakar ku da kuma sirrin ƙasƙantar ku. Sirrin ɗaukakar ku shine Gabas ta Tsakiya. Sai ce mu ga shi da muke nan ƙasan Europe, sai mun nemi masu tarjama. Ba wani ƙasan Europe nake turanci ba, yaruka ne kala-kala, ko wasu yaren Germany daban, wancan daban, wancan Faransa daban, wancan duka yare ne daban-daban suke, ba duk turanci suke yi ba. Amma Gabas ta Tsakiya gaba ɗayan su larabci suke duka gaba ɗaya. Har ƙasan Fashi akwai Larabawa ciki, kuma ta mutanen Iran suna jin larabci. Su ne kaɗai a ware ma wanda za a ce e su ba ƙasar Larabawa ba ce ba, gauraye ne. Akwai Larabawa, akwai kuma yaren Farisan da wasu kuma 'yan yarurruka haka a ciki, amma duk sauran ƙasashen Larabawa ne, ba su buƙatar mai tarjama. Minan Nili ilal Fura, gaba ɗaya duk ƙasashen ba su buƙatar mai tarjama. Ga kuma Allah ya yi musu arziki. Bayan nan kuma su yanzu ga suna cikin jahiltar duniya, jahiltar arzikin duniya, ba su san shi ba, suna cikin wannan. To idan mun riƙe wannan wurin riƙo mai ƙarfi, to nan ne sirrin arzikinmu. In muka yi sakaci, to mun faɗi kenan. Mun fahimta ai ko? To shi yasa yanzu da ka gani da za a tsare wuri, akwai wuraren da da za a tsare su. Yanzu kamar ƙasan Iran, akwai inda za ta hana motsi ta wurin, to duniya ta shiga uku, duniyar Tura sun shiga uku. Ƙasar Misira da za ta tsare wani wurin, kamar wannan Suez Canal ɗin nan, da za su tsare, duniyar Tura ta shiga uku, saboda wurin wucewa ne na dole da duk wasu kayayyaki da ake ɗauka da ake safara da su wanda za a kai su ƙasashen Turai su shigo duniya, wurin wucewa ne. Wato shi yasa wurin ana ce mata fil qalbi min alam, zuciyar duniya kenan. Wannan wurin su ne zuciyar duniya, ita ce tsakiyar duniya, ita ce duk wani movement na duniya da duk wani arziki da ka gani na duniya, nan ne tushen shi, wayannan ƙasashen. Mun fahimta ko? Wannan shine abin da yake cewa ka sa zukatan mutane su dinga gangarowa zuwa ga nan. Warzuqhum min ath-thamarat, kuma tunda wuri ne mataccen wuri wanda bai ɗaukan shuka, ya Allah ka ba su arzikin 'ya'yan itatuwa. Sai kuma Allah ya karɓa, ya ba su arzikin 'ya'yan itatuwan. La'allahum yashkurun, dan su yi godiya a gare ka ya rabbal alamin. Wannan abin da ya ce kenan. Rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu ba'da zuriyati, ni na zaunar da wani ɓangare na zuriyata, wurin su ne ibni Ismail, ɗana Ismail, wa abna'uhu, da 'ya'yan da aka sama daga gare shi, biwadin, a wani rafi, shine Makka, dan rafi ne wannan, la zar'a fihi, babu dashe ciki, babu shuka, wala ma a babu ruwa, bi jiwari baitikal muharram, kuma nan kusa da ɗakin ka mai alfarma, ga ko ruwa babu a wurin. Rabbana, ya Ubangiji mu, askantum, na zaunar da su, bijiwarihi, kusa da masallacinka, li yuqimu salata, dan su tsayar da sallah, fihi, cikin shi. Wasayyir ya rabbi, kamar ya Ubangiji, me za ka mayar? Quluban nasu, zukatan mutane, ta hinnu ilayhim, suna ƙarƙari zuwa gare su. Ma'ana ka sa zuciyar mutane su dinga begen zuwa nan wurin. Za ka ga kowa yana da buƙatar wurin, yana son ya je wurin. Haka abin yake. Wa ila hadal balad, kuma ka sa zukatan mutane su dinga ƙarƙari zuwa ga wannan wurin. Yana ma daga cikin abin da ake so kai ka dinga roƙon, ya Allah, ina roƙon ka karɓe ni a garin Makka ko garin Madina.
Ya zama a ɗaya daga cikinsu za a sama maka kabari. Wannan ya zo yana daga cikin abin da ake so da mutum ya yi. Warzuqhum min ath-thamarati, ka azurta su ga 'ya'yan itatuwa. Raja'a an yashkuruka, dan su maka godiya, ala in'amika alaihim, akan ni'imar da kai musu. To akwai labarin da yau na dan yanke ban faɗi ba. To shi yasa ita wato Hajar, ita mahaifiyar Ismail alaihi salam, sai ɗan ya shiga cikin hali na kishi, ta ta neman ruwa, ta yi gabas ta yamma, ta yi gabas ta yamma, ta kai mari, ta kai gauro, tana neman ruwa bata samu ba. Shine dalilin yin Safa da Marwa. Shikenan sai ta ga inuwa a tsugune, ya ga alamun wato halitta Allah a tsugune, sai ta ce ka tsaya in dai so kake kai taimako. To Jibril ne alaihi salam Allah ya turo shi, shine sai ya tona ruwa. Ko da ya tona ruwa, ita kuma da ta zo, maimakon ta bar shi, sai ta tattara ruwan. Shine manzo Allah ce ba dan tattara da ta yi ba da kogi ne zai zama ma kaɗan kogi. To amma tattara nan ta yi, shikenan sai ya zamanto cewa ta tare shi, ba a iya jan ruwan. Ruwan iya kashi nan, ba a iya jin shakai gidaje, ba a sa pipe a ja shi, iya kashi nan wurin. Kun gane ai ko? To wannan dalilin abin da ta yi shine sai aka ba wannan ruwan nan. Kuma in duk duniya za ta sha ruwan nan, ruwan nan ba zai kare ba. In dai za a je a yi ta sha, a yi ta sha, a yi ta sha, ba zai kare ba. Alherin Allah kenan. Shi yasa abin da ya muku na ni'ima ba ku iya kirgawa. Mu koma kawai zuwa ga Allah da ka gani, shine zaman mu lafiya. Na'am.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
To, wannan aya suna daga cikin ayoyi masu ban tsoro. Aya tana cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ka san duk abin da muke ɓoyewa a zukatanmu da kuma abin da muke bayyanarwa. Duk abin da muke ɓoyewa ka sani, duk abin da muke bayyanarwa ka sani. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in, babu wani abin da ke ɓoyuwa ga Allah, fil ardi, a nan doron ƙasa, wala fis sama'i, ko a sama, babu abin da ke ɓoyuwa a gare shi. Mun gane ai ko? Babu abin da ke ɓoyuwa ga Allah. Shi yasa kawai ka ji tsoron Allah a cikin kowane irin hali kake, yana nan tare da kai da ilimin shi, yana ganin ka. Kun fahimta ai ko? Babu abin da yake mai shamaki, nisa bai mai shamaki, duhu bai mai shamaki. Allah maɗaukakin sarki yana ganin ka. Shi yasa a ji tsoron Allah. Rabbana, ya ubangijinmu, innaka ta'lamu kulla ma nusirruhu, duk abin da muke ɓoyewa ka sani, wa kullu ma najharu bihi, duk abin da muke bayyanarwa ka sani. Wala yakhfa 'ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama, babu abin da ke ɓoyuwa ga Allah a ƙasa ko sama. Man ya'lamu, Allah ya san duk komai. Fala yakhfa 'alayhi ihtiyajuna, buƙatuwan mu zuwa ga Allah bai ɓoyuwa, wa faqruna, ma'ana talaucin mu zuwa ga Allah bai ɓoyuwa, wa faqruna ilaihi, kuma dukkan mu mabukata ne zuwa ga Allah. To hakan bai ɓoyu ba ga Allah. Ka roƙi Allah kawai, ka kuma yarda da Allah. Na'am.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
To nan kaga ga addu'a da Allah madaukakin sarki ya karɓa ma Annabi Ibrahim alaihi salam, ta yanayin da yake ganin ko ta yaya za a yi a samu haka matar shi take gani an kai a irin wannan shekarun, miji gashi tsoho, ni gashi na riga na tsufa, ko al'ada ma ba na yi. Aka ce nan da aka zo shine fadahikat, sai ta al'ada ma, sai kawai al'ada ta taho. Domin kalmar fadahikat a nan ba dariya ta yi ba. A wani fassarar da malamai suka ce akan ce dahikat ɗin nan da ma'anan ta al'ada. Fa basharnaha bi Ishaqa, sai mun kai mata albishir da cewa to zaki haifi Ishaqa. Wa min wara'i Ishaqa, bayan Ishaqa kuma shi ma zai girma, zai yi aure, zai haifi ɗa namiji, sunan ɗan Yaqub. An riga an kafa, an raɗa musu suna tun kafin ki haihu, sunan yaron Ishaq. Shi ma Ishaq ɗin sunan ɗan shi Yaqub. Al'amarin Allah kenan, waye sai ya hana? Ba akwai cikin ba, amma Allah madaukakin sarki duk ya faɗi cewa duk za a yi, kuma aka yi, duk ya tabbata. To shi yasa da ka gani ka roki Allah kawai ka aminta. Mun gane ko?
To shine yake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wahaba li, wanda ya min kyauta, alal kibari, bayan na manyanta, ya bani kyautan Isma'ila, Isma'il, wa Ishaq, da Ishaq. Kaga nan an nuna mana Isma'il ne babba, Ishaq shine ƙarami. Mun fahimta ai ko? Isma'il shine babba, Ishaq shine ƙarami. Sabanin fassarar su Maliki. Maliki shi yana cewa Isma'il ne ƙarami, Ishaq ne babba, amma wannan fassara ce shaza. Isma'il aka fara haihuwa, ai dalilin ma kai su Makkan kenan. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Yace inna rabbi la sami'u du'a, lalle Ubangiji na mai jin dukkan abin da ake ni na addu'a. Duk inda kai addu'a, a zuciyarka kai, kayi a bayyane ne, kayi kai kadai ne, kayi cikin taro ne, Allah yana ji. Da gaske kake yi, ya saurare ka, yi maka, ko dai ya biya maka a nan duniya, nan kusa ko nesa, ko ya yi maka amfani da shi ya kare maka masifa, ko kuma ya maka amfani da shi ya kare maka masifa kiyama, ya sada ka da arzikin lahira. To shi yasa ya rage naka kai addu'ar da gaske ko kai da wasa, duk wanda kai Allah na jin ka. Amma wanne zai karɓa? Wanda kai da gaske shi zai karɓa, ita ce za ta amfane ka. Muna gane yayi ko? Yawwa, Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yace ashkuru, yabo, godiya, wa sana'u, da yabo, lillahi, sun tabbata ga Allah subhanahu, tsarkaken sarki, allazi ajaba, wanda ya amsa du'a'i, addu'ata, an yahaba li min salihin, ta inda yayi min baiwa nagari, ma'ana yayi min baiwan yaya nagari, inda yake cewa rabbi habli min salihin. Bayan nan Annabi Ibrahim, bayan tafiya ta yi nisa, ya yi wa Allah aiki, ya tsaya ya zamanto shi kadai a duniya wurin kare tauhidi, babu duk wanda ke wannan hanyar, ya tsaya ya ta yaƙi na tabbatar da tauhidi. Shine daga cikin abin da yake roƙon Allah ya yi mishi, ya ce rabbi habli min salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannati na'im. Mun gane ko? Yace shi kuma babana, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Yace wannan baban nawa shi kuma ka yafe mishi domin ya kasance cikin batattu. Mun gane ko? Masu karambani suka ce wai ai anan ana nufin baban shi, ai dan uwan mahaifin ake nufi. Duk karambani ne aka yi. Shi dai Allah ya ce mahaifi, dan uwan mahaifi ba a kiran shi da sunan mahaifi, duk da yana da ma'anar haka. To amma wannan istilahi na Qur'ani, Allah yana nuna mana cewa annabi dan shi zai iya zama kafiri, kamar Annabi Nuhu alaihi salam. Matar shi za ta iya zama kafira. Zaɓe ne, sai wanda Allah ya zaɓa. Kaga sai Allah bai zaɓi Abu Talib ba, sai Allah ya zaɓi wa? Ya zaɓi Abbas. Da Abbas da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam uba ɗaya suke. Shi ko Abu Talib da mahaifin manzon Allah uwa ɗaya suke, uba ɗaya. Ina masu cewa zaka ji akwai wata ƙaya ma da aka sa mata suna 'yar uba. Ita ƙaya ce fa mai cutar da mutum, mai wahala, an sa mata 'yan uba. To babu wani bambanci a nan ma. Da Allah ya tashi sai ya rabar da wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya zaɓi wanda ake uba. To kawai inda an ce wannan ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne kawai, ba lissafi. Ko mutane ma kaka yadda suna ma tambaya, ya wannan yake, wannan ba ya kake shi ɗan uwana ne, ya kuke da shi? A wannan ba bai shafi ka ba. Ɗan uwana sunan shi ɗan uwana, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya ko uwa ɗaya, kawai sunan shi ɗan uwa. Babu ruwanka da wani maganan lissafi. Kamar ta yadda irin wawa yake mana wannan tambayan a Misir, ya ce da Allah me sunan ka? In ka ce mishi suna na wani, to sunan mahaifinka fa ka faɗi, ya ji sunan musulmi. Kakanka fa ka faɗi, ya ji sunan musulmi. Shi kaka na biyu fa ka faɗi, ya ji sunan musulmi. Sai ka ji na cewa to musulunta kuka yi? Dan su suna mamaki ne wai a ce wai mu ɗinnan tintin tintin musulmi ne, wato musulunta muka yi, saboda wawanci. Sai ka ji ya tambaye ka ce to babanka mace ɗaya ya aura ko da yawa? Kuma a gidanku akwai yan uwa duka, kowace ta haihu, kuma kuna zaune lafiya? Duk kaga irin wannan, kaga tambayan wawaye kenan, ina ruwanka? Mun fahimta ko? Sai wawaye za su yi wannan tambayan. Allah ya kare mu. Abinda Annabi Ibrahim Allah madaukin sarki ya mishi kenan, ya ce fa ya bani ala kibar sinni, duk da na tsufa na manyanta, ya bani Ismail min Hajar, Ismail daga Hajar, wa Ishaq, ya bani Ishaq min Sarra, daga Sarra. Mun gane ai ko? Ta yi haƙuri, sai Allah maɗaukakin sarki sa mafiya yawancin annabawan duniya daga 'ya'yanta ne. Mun gane ai ko? Ita kuma Hajar, Allah ya yi mata baiwa ba yawan ba, ita kuma sai zama daga 'ya'yanta aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da ya fi dukkan annabawan baki ɗaya. Mun fahimta ko? Yawwa, su a ɓangaren annabawa biyu kawai aka samu, daga Annabi Ismail sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ai aka samu a ɓangaren. Amma duk annabawa da aka samu, sai aka samu a ɓangaren Banu Isra'il. Amma kuma duk da aka, saboda a ƙarshe an sami Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa suka ce za mu tsaya duk yaƙin da za mu yi sai mun yaƙi wannan addini. Wannan duk shine dalilin da yasa kaga ake ta irin wannan harbatumatin da ake yi, da kisan nan da ake yi, da sakin makamai ba kan gado ba ko lissafi. Kada ka ɗauka kwan mutanen Falastin ne, har mu suna nan zuwa kanmu, ba ƙyale mu za su yi ba. Duka kowa da kowa, duk wanda yake kan musulunci haka suke kallo, suna kallo ai dukkan mu duk ɗaya muke da su tun da mun bi wannan addini. Kuma su addinin su ba a shiga. Mun fahimta ai ko? Addinin su ba a shiga, saboda kai za a ce kai nonon da Yahudiya ka sha ba shi to baka cikin wannan addinin. Mun gane ai ko? Kamar ta wani ne aka ce Shehun Barna, wani mutum ne ya iya barbarci, sai kuma ya zo na waƙan Yesu da Kiristanci. Abu ya damu mutane, yana ta yi ya damu kowa, sai aka kai ƙara wurin Shehun Borno. Sai ya sa aka kira shi, ya kira shi, sai ya ce, "Kai ba barbare mu ce, abin da nake maka tambaya kenan, kai yaran ka bare bari ne, Kanuri ne kai?" Sai ya ce a. Sai ya ce, "To mun haramta maka yin waƙan Yesu da barbarci. Da kai ba barbare ya sani ce wata musifa ta sami mu bayan da muka iya. To amma tun da ba cikin mu kake ba, mun haramta maka daga yau." Kun san sarakuna ko kuma tun daga nan aka haramta din. To haka su Banu Isra'ila, in dai ba ka cikin su, ba su yarda da ka karɓa addinin su ba. Sun yarda da cewa to musulunci ne dama yi watsi da shi, ai dama mu duk wata damuwa duk shine damuwar mu. Ka bar addinin, ka bar sallah, ka zama mai kullum cikin maye, kamar na inda kayayyakin mayen da ake kawa, ku zamanto kullum cikin najasa na alfasha. To da abubuwan da suke so kenan, ta inda aka cika duniya da kayayyakin shagala. Allah madaukin sarki ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Rabbi ja'alni muqimas salati ko?
Na'am.
Wa min dhurriyyati.
رب اجعل لي مقيم الصلاة.
Ba ja'alni ba ne fa, ja'alni ni.
نعم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Ga wata addu'an da ya ƙara, ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, ij'alni muqimas sala, ka sa ni mai tsayar da sallah. Shi yasa ayi ƙoƙari a dinga tsayar da sallah cikin jami'i. Wa min zurriyyati, zuriyata ma ka sa su zama masu tsayar da sallah. Ka tsaya tsayin da ka zuriyar ka su dinga sallah. Wurin ka sa ido sanda za ka masallaci, maza ka tafi da su. Da zaran ya kai ɗan shekara 7, in za ka tafi masallaci ka dinga tafiya da shi. Idan baka nan, ka wakilta wanda zai dinga yi. Ka wakilta amana a wurin yayyan shi, cewa amana bana nan, na tafi neman muku abinci. Kai da kake nan ka dinga kama yaran nan ƙanana ana tafiya da su masallaci, su saba da sallar jami'i. Ka wakilta ya zama amana. Akwai wasu iyaye a irin anguwanninmu ma inda in sun rasa da za su yi, zaga ita za ta kamo yaron, ta tsallako da shi, ta kai shi, ta tsaya bakin ƙofa sai ta ga shi masallaci sannan ta koma. In ta ji an yi sallama, ta sake fitowa, ta ƙara kama hannun shi, ta kai shi gida. To lalle ne ka zamanto mai sa ido zuriyar ka su tsaye da sallah. Jama'a, muna gane ai ko? Kada a yi sakaci. Rabbana wa taqabbal du'a. Mecece hanya ta a samu ɗaukaka da samun addu'a, buƙatu su biya? Sallah. Shi yasa bayan nan yake cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, wa taqabbal du'a, ka karɓa addu'a ta. Ya za a yi Allah ya karɓa addu'an wanda bai sallah? Mutumin banza kenan. Ya za a yi Allah ya saurare shi? Allah ba zai karɓi addu'an wanda baya sallah ba, don ita addu'an ma a sallah dama ake yi. Da zaran kana da buƙata a yi sallah kake yi. Duk inda ka ji an ce za a yi addu'a, ai sai an yi sallah. Da zaran akwai buƙata za ka ji an ce ko wani abu ne za ce to ka dai sallah raka'a kaza. Mun fahimta ai ko? Yawwa, musamman in ka yi salatu tasbihi, in za ka yi addu'a ya ma kamata ka dinga yi salatu tasbihi. Mun gane ai ko? In za ka iya kai kullum, in baka iya duk sati kai, in baka iyawa duk wata kai, in baka iya kai su ɗaya a shekara, in baka iya su ɗaya kada dai ka mutu baka yi ba. In ka mutu baka yi ba, ka kwari kanka.
Dan sanda za a je sai dai kaga ana layi ana raba, an ka zuwa ci a tsallake ka ce ban da kai, fita a nan, baka ciki. Kaga akan me? Kaga bai kamata ba. Kuma wallahi da gaske ne ba za a baka ba. Wallahi da aikin da baka yi ban an zo rabuwa kiyama, wallahi baka ciki. In kai su ɗaya kai za a baka. In mutum ya yi sau ɗaya za a bashi. Kamar azumi ne na Alhamis da Litinin, mun gane ko? Kamar azumi ne na Alhamis da Litinin mutum baya yi, za a bashi? Sai dai ya samu a wani wurin ko? Amma in ya taɓa yi yana yi, wani lokaci ya yi, wani lokacin ya bari, za a bashi. To sai bai taɓa yi ba, iyakar shi da azumi sai shekara ta kewayo, wallahi ba za a bashi wancan ba. Yana ji yana ganin za ce koma nan baka ciki. Duk irin abubuwan shi yasa duk ya kamata mu san su. Allah ya sa mu dace. Ya Rabbi, ya Ubangiji, ja'alni mu'addiyan lis-sala, ka sani mai yin sallah, ala akmali wajhin, akan mafi cikar fuska. Waj'al zurriyyati mimman yu'addiha kadhalik, ka sa zuriyata su ma su zama masu tsaye da sallah. Ya Rabbana, ya Ubangijinmu, wajib du'a'i, ka amsa min addu'a ta, waj'alhu maqbulan indaka, ka sa addu'an ta zama karɓaɓɓiya a wurinka. To ba ta karɓuwa sai inda sallah. Wanda duk bai sallah, addu'a shi ba za ta karɓu ba. Allah madaukin sarki ya samu dace. Alhamdulillah, za mu dakata a nan ko sai a kira sallah.